Wata fitacciyar jaruma ta yi wata magana dangane da halin da jarumai mata ke ciki a harkar fim. Ta bayyana cewa tabbas gaskiya ne kafin a fara sanya budurwa a fim sai an gama lalata da ita kafin a fara sanya ta a duk wani fitaccen fim. Ta ce duk jarumar da darakta baya neman ta da zina to ta binciki kanta, tabbas akwai matsala a tare da ita. Fitacciyar jaruman nan 'yar ƙasar Ghana mai suna Vicky Zugah, wacce aka yi ta kace na ce a kanta a 'yan kwanakin nan akan ƙoƙarin ƙwacewa wata mata miji, ta yi bayani akan irin cin zarafin da daraktoci ke yi wa jarumai mata kafin su sanya su a fim. A wata hira da ta yi a wani gidan rediyo mai suna Joy FM, Vicky Zugah ta ce idan har kina mace jaruma kuma darakta ko furodusa bai taɓa neman ya yi zina da ke ba, to akwai babban matsala, ya kamata kuma ki binciki kanki. Jarumar ta bayyana cewa neman lalata da jaruma kafin a sanya ta a fim gaskiya ne, ba zan yi muku ƙarya ba, yana faruwa a yanzu, kuma haka abin zai ci gaba da faruwa har ma ya zame mana jiki. Idan ke budurwa ce kuma kina harkar fim amma babu wani darakta ko furodusa da ya taɓa neman ya yi zina da ke, to tabbas akwai babban matsala a tare da ke wacce ya kamata ki je ki zauna ki nemi mafita. Idan ba ku manta ba, dama ana ta zargin cewa duk macen da take harkar fim sai jarumai da kuma daraktoci da furodusoshi da sauransu sun gama lalata da ita kafin a sanya ta a fim. Hakan ne ma ya sanya mutane da yawa suke yi wa jaruman kallon 'yan iska waɗanda ake yin zina da su, har ma waɗansu ke ganin ba za su iya haɗa alaƙa ta aure da su ba. Wannan zargi dai dama ya daɗe yana yawo musamman a masana'antar fina-finai. Sai gashi a jiya wata jaruma ta tabbatar da hakan, inda ta yi hira da manema labarai a gidan rediyon Joy FM. Shin wanne mataki ya kamata kuke ganin za a ɗauka akan irin wayannan jarumai da furodusoshi da kuma daraktoci da suke lalata da 'yan mata? Domin kuwa mun san cewar ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Wace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki. Da kauri da jemage, da burburi.